Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro, ga ni ɗauke da ci gaban labarin ku na Motsa Sha'awa kashi na biyu. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Dakta ya ce, "Sai kin ji sauƙi sosai." Turo baki ta kana ta ce, "Gaskiya ba zan iya zama a hospital ba. Ya ɗauke ni kawai ya kai ni gidansu, idan na samu lafiya na yi tafiya ta. Yauwa, ina jakar kayana? Wanka nake son na yi." Dakta ya ce, "Haba Samha, ki zaman ki a nan kin ji." Banza ta yi da shi, Aman kuwa mamaki ne ya cika sa. Ko magana bai yi ba, ya mayar da kansa kan waya. Saboda idan yana kallon yadda take turo baki cike da shagwaɓa, tsikar jikinsa ke tashi. Dr. Z ne ya ce, "Yallaɓai, ai ka ji abin da ta faɗa, ya za a yi?" Sai lokacin Aman ya yi magana, "Ok, idan babu abin da za a yi mata, ba ta maganinta kawai mu tafi." Dakta ya ce, "Babu, sai nan da sati mai zuwa za a sake duba ta don a ƙara tabbatar da lafiyarta. Sai ta kiyaye shan magani a kan lokaci." "Ok," kawai Aman ya furta tare da tashi zai fita. Samha ta ce, "Jima na malam, zo ka tayar da ni, bayana ciwo yake min, kamar ba zan iya tashi ba." Cak ya tsaya da tafiya, lalle wannan yarinyar ta raina sa. Dr. Z ne ya ce, "Gaskiya ne, saboda ta ɗan bugu a baya, amma ba komai ba ne, a hankali zai daina yi mata ciwo, har maganin da za ta dinga shafawa na saka mata." Aman bai yi magana ba ya fita, wata nursing ce ta shigo tare da taimakawa Samha, suka fito tare da ledar maganinta har mota ta saka ta, kana suka bar asibitin. Suna tafiya tana ta kallon gari har ya ƙarasa gidansa da ke Arkila. Gateman ya buɗe masa gate suka shiga ciki, nan Samha ta ƙara sakin baki tana kallon tsarin gidan. Kai, aljannar duniya, ashe akwai gidan da ya fi na su Sumi kyau? Sam bata nuna ƙauyanci ba saboda tana shigowa cikin garin Sokoto wurin ƙawarta Sumi. Ba laifi, ta waye daidai misali. Bayan ya yi fakin ya fito, ita ma fitowa ta yi a hankali take tafiya. Yana gaba tana bayansa har suka shiga cikin falon gidan. Sama ya haura, Samha ta ce, "Ka ga soja, ba zan iya hawa ba, na gaji, bayana ciwo yake wallahi." Dawowa ya tare da ɗaukar ta zuwa sama, wani bedroom ya shiga da ita. Mai masifar kyau, kan bed ya dire ta. Ya juya zai fita ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Please, ina jakar kayana? Wanka zan yi." Bai ce mata komai ba ya fito, motar da suka fita da ita ya duba, jakar ba ta ciki. Mota ya ja tare da tafiya wani babban shagon siyar da kaya. Ma'aikaciyar wurin ya yi wa magana ta haɗa mai dogayen riguna da sauran kayan tarkace na mata. Aiko ya zage ya kwashi kaya masu masifar kyau da tsada, har da su turaruka da mayukan shafawa da kayan kwalliya. Kana ta kawo mai ƙatuwar leda, ya bayar da card ɗinsa suka cire kuɗin. Har mota ta saka mai kayan ya bata rafar kuɗi guda biyu. Kana ya ja motarsa ya koma gida. Samha kuwa bathroom ta shiga ta yi wanka sosai ta gasa jikinta. Kana ta fito sai kallon ɗakin take. Ya yi mata kyau sosai, ina ma a ce nata ne. Gaban mirror ta zauna tana shafa mai, daga ita sai tawul. Kan ƙugunta kawai ta ɗaura shi, ƙirjinta a waje yake. Ga gyara sumar kanta da take da aka aske gefen da ta samu rauni. Aman kuwa turo ƙofar kawai ba tare da ya nemi izini ba. Suman tsaye saboda na shanunta da ya hango ta mirror. Ba manya ba ne sosai, ba za a kira su ƙanana ba. Sun ciko sosai, kansu ya yi jajir kamar wacce ke shayarwa. Ba ƙaramin tafiya na shanun ya yi da Amman ba, ta madubi ta hango sa, da sauri ta ja tawul ɗin zuwa sama tana sunkuyar da kanta. Kawar da kansa ya cike da jin kunya. Ya ajiye mata leda, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "I'm sorry, ban ga jakar ba, amma ga wasu kaya ki yi amfani da su kafin a ga jakarki." Yana gama faɗar hakan ya fita saboda Hajiya babbarsa ta miƙe sai neman agaji take. Bedroom ɗinsa ya shiga tare da cire kayan jikinsa, ya shiga bathroom ya sakarwa kansa shower. Samha kuwa tashi ta ta ɗauko ledar kayan ta buɗe. Fitar da su tai tana kallo, sun burge ta sosai, abayoyi ne da ƙananan kaya masu masifar kyau. Har da kayan bacci, wata riga 'yar kanti ta saka iya gwiwa. Bayan ta buɗe yake har zuwa gurin ƙugunta. Gaban rigar ya ɗan buɗe, ta yi kyau sosai, ta feshe jikinta da turare ta jera su a gaban mirror. Kana ta sa kayan cikin wardrobe. Fitowa ta yi saboda ta yi mai godiya, bata gansa a falo ba, ta koma sama bedroom ɗin da ya kai ta.
Ta koma tare da ɗauko maganinta ta fito. Kallon ƙofofin da ke saman take, wacce ke kallon bedroom ɗin da take ta shiga. Wani mayan falo ne har ya fi na ƙasa kyau da tsaruwa. Kallon falon take yi sosai, ya burge ta. Idanunta suka sauka kan manyan hotunan Aman da ke manne a ginin falon. Sai zuba murmushi yake cikin hoton. Ita ma murmushi ta kana ta nufi ƙofar da ta gani cikin falon. Tana tura ƙofar, Amman na fitowa wanka, kallon juna suke yi. Sama ta sauke kanta ƙasa saboda ya yi mata kwarjini. Amman kuwa bai ɗauke kansa ba, kallonta kawai yake yadda rigar ta yi mata masifar kyau. Gashi ta kwanta a jikinta komai daidai. Kawar da kansa ba tare da ya yi magana ba. Ya zauna gaban mirror yana ƙarasa goge jikinsa. Ita kuwa Samha tana nan tsaye bakin ƙofar tana kallonsa. Aman kuwa mai ya soma shafawa har ya zo gadon bayansa. Yana ta ƙoƙarin shafawa, ganin haka ta ƙarasa gaban mirror ta zuba man a hannunta tare da murzawa ta soma shafa mai a tsakiyar bayansa. Tsikar jikinsa ce ya ji tana tashi saboda lallausan tafin hannun Samha da ke ratsa lallausar fatar jikinsa da hutu ya ratsa. Samha kuwa ji take kamar hannunta zai nutse gadon bayansa. Aman kuwa nan da nan launin idanunsa suka rikide zuwa ja, ganin ba za ta daina shafa shi ba. Ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Thanks, is okay." Yana tashi gaban mirrorn kunya ce ta kama Samha. Dressing room ya shiga ya bar ta nan tsaye gefen bed ɗinsa ta zauna, wani sanyayyen ƙamshi ya daki hancinta har wani lumshe idanu take. Aman kuwa shiryawa ya cikin kayan hutawa masu masifar kyau. Ya fito sai zuba ƙamshi yake. Key ɗin motarsa ya ɗauka zai fita saboda bai kula da Samha na ciki ba, don har ya manta da tana ciki. Muryarta ya ji tana faɗa, "Na gode sosai, kayan sun yi kyau." Kallon ta kana ya juya zai fita. Da sauri ta bi bayansa tana zancen zuci, wannan ya cika rashin magana. Mutum kamar kurma sai dai ya kalli mutum, kai ba dariya ba murmushi ba komai, kamar wanda aka yi wa wahayin zai mutu. Ganin zai sauka ƙasa fita zai yi ta ce, "Baka ji ba, don Allah magani na za ka shafa min a baya, sai ka gaya min yadda ake shan sauran." Shiru ya kafin ya ce, "Ba yanzu ake sha ba, sai zuwa dare." Ya bar gurin, ita kuwa bedroom ɗinsa ta koma tare da gyara mai ta fito falon. Ƙasa ta sauka, zama tai tana kallon TV da ke aiki tun shigowarsu gidan. Zee ce take kallon wata drama. Bata san lokaci ya ja ba sai kiran sallan magariba ta ji, da yake akwai masallaci a jikin gidan. Aman kuwa kai tsaye gidansa da ke Abuja Road ya nufa saboda Najib ya sanar da shi Farida tana can. Ya kai ta, shi kawai take jira. Cikin minti 10 ya isa gidan, yana gama parking ya shiga ciki. Falo ya tarar da ita zaune cikin wani sexy dressing, gaba ɗaya jikinta a waje yake. Babu abin da rigar ta rufe, wani mayan kallo take yi wa Aman, gaba ɗaya ya tafi da imaninta. Duk yadda take ganin kyau da haɗuwa irin na Najib, Aman ya dame sa ya shanye. Cikin salo irin na 'yan bariki ta rungume sa tana goga mai na shanunta tare da shafa mai jiki. Kan kujera ta zaunar da shi tare da zama saman jikinsa, tana rungume sa tana jira harshenta cikin kunnensa, tana lasa tare da hura mai iska. Hannunta kuwa sai yawo yake a jikinsa. Gaba ɗaya ta rikita Amman, amma gogon sam ya ƙi nuna mata. Yana jin daɗi sauka ta yi ƙasa tare da cire mai wando. Sai da ta ɗan zara idanu ganin tafkekiyar zalmalulinsa. Ga tsayi ga girma. Hannu ta saka tana murza kan abar tana juya ta kafin ta antaya ta cikin baki ta fara tsotsa kamar ta samu sweet. Sai lokacin Amman ya fara sauke numfashi yana lumshe idanu kamar mai jin bacci. Ƙarar shige da ficen antenna ɗinsa kawai kake ji cikin bakinta. Ta yi kusan awa ɗaya tana sarrafa abar cikin bakinta, kana Aman ya kai wa nishaninta cafka yana murza su da hannunsa. Wata ‘yar ƙara ta saki jin yadda yake murza kan nishaninta cikin salo mai tafiyar da mace. Nishi take yi sosai tana wani shan yaji. Kafin ya cire mata rigar ta buga mai goho, ya saita abar daidai raminta. Ya zira ta da ƙarfi sai da ta saki ihu saboda ta ji abar har wuya. Zungura mata abar ya so mai. Cikin iya sarrafa headquarter abarsa sai shige da fice kawai take, ganuwar gonarta na biyo zalmalulinsa. Ba ƙaramin daɗi Aman ke ji ba saboda yana son mace mai ni'ima. Farida kuwa banda ihun daɗi babu abin da take, tana "Ah yes baby, oh yeah, wash Allah daɗi." A haka take ihu kusan awar su 2 sai ga jikinta ya soma karkarwa. Ta fasa wani mayan ihu. "Ah, zan kawo, gashi nan ya zo, wayyo Allah zan mutu." Ta fara zuwar da ruwan, amman kuwa lokacin yake jinsa kamar doki. Wata zungura yake mata cikin headquarter ta. Ya kama nishaninta ya matse sai caccakarta yake yi. Kwantar da ita ya tare da ɗora ƙafafunta a kafaɗarsa.
Ya mayar da abarsa cikin headquarter da ƙarfi. Sai da ta ji ta har cikin 'ya'yan hanjinta ya fara caka mata antenna. Wannan lokacin mugun ci yake mata mai fitar da mutum cikin hayyacinta. Gaba ɗaya ihu suke sun fice daga hayyacinsu. Farida kuwa sake kawowa ta yi, gaba ɗaya jikinta ya yi saniya. Headquarter ya fara bushewa saboda azaba. Banda nishin wahala babu abin da take. Aman kuwa tunowa da na shanin Samha, sai gashi ya fara tsula mata ruwa cikin headquarter ta kafin ya tashi. Kai tsaye bedroom ya shiga, ya ɗaura tawul, ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito. Gaban mirror ya zauna yana gyara jikinsa. Farida kuwa kasa tashi ta jima sosai a wurin kafin ta rarrafa ta shiga bathroom ɗin da ke falon. Ta haɗa ruwan zafi ta gasa gabanta da ke masifar ciwo. Yau ta haɗu da wanda ya fi ta jaraba. Wanka ta kana ta fito. Sai jan ƙafa take, jakarta ta buɗe tare da ɗauko doguwar riga ta saka, ta fesa turare, ta zauna kan kujera tana jiran fitowarsa. Aman kuwa bayan ya shirya, jallabiya ya zira tare da tayar da sallah, saboda har an kammala sallar isha yana kan network aka yi magariba. Bayan ya rama sallolin da ke kansa, ya saka riga da wando, ya feshe jikinsa da turare, kana ya fito. Wayarsa ya ɗauka tare da faɗin, "Ba na account number ki." Ta shiga karanta mai, 500,000 ya tura mata, kana ya ce, "Sai an jima." Godiya ta yi mai sosai, kana ta ja ƙafarta ta fita. Aman kuwa zama ya tare da kiran wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga. Ya jima yana wayar, kana ya tashi tare da ɗaukar key ɗin motarsa. Ya kama hanyar zuwa gidansa da ke Arkila. Arewa Suya ya tsaya tare da yin take away guda biyu, ya ƙarasa gida lokacin ƙarfe 9:30. Samha kuwa bayan ta yi sallar isha, wanka ta sake yi, kana ta saka rigar bacci iya cinyoyinta rigar ta tsaya. Kwanciya ta yi a falo tana kallo wani horror movie. Samha akwai tsoro. Gaba ɗaya ta firgita da ganin tafkeken horror da ke cin hanjin matar da ya kashe. Ji ta yi kamar mutum zai taɓa ta, a tsorace ta waiga ba ta ga kowa ba. Tashi ta yi za ta kashe tibin, ai kuwa ta ga kamar horror ya zuro hannu zai kama ta. Wani ihu ta saka tare da zubewa ƙasa a sume daidai lokacin da Aman ya shigo falon da sauri saboda ihun da ya ji. Kwance ya ganta ƙasa, ajiye leda hannunsa ya kana ya ƙarasa wurinta yana duba ta. Ruwa ya ɗauko cikin firji ya zuba mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana buɗe idanunta da sauri don ganin waye a kusa da ita. Allah ya sa ba horror ne ya tayar da ita ba. Ganin Amman ne kusa da ita, amma ba wannan kayan ya fita da su a jikinsa ba. Tunowa ta da horror da yake rikidewa yana komawa kalar mutane. Anya ba shi ne ya zo da siffar Amman ba? Ai sai ta sake fasa ihu ta suma. Amman kuwa dafa kansa yana furta, "Oh my God." Ɗaukar ta ya cak ya haura sama bedroom ɗinta ya ajiye ta kan bed, ya shafa mata ruwa a fuska. Ta zabura da ƙarfi ya rirriƙe ta ce, "Wai ke me haka ne, me ke damunki?" Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi horror ne yake neman kashe ni, daga na kunna ina kallo shine ya zuro hannu zai kama ni." Dariya ta baiwa Amman sosai, amma ya gimtse ya ce, "Yanzu shi horror ne ya zuro hannu zai tafi da ke?" Amman ya tambaye ta. Daga mai kai ta kamar wata sakara ya ce, "Shikenan, na kore sa ya tafi, ba zai sake dawowa ba." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Yauwa, na gode." Tashi yayi zai fita ta ce, "Ka gaya sunanka?" Ya ce ban da shi, ya fita. Ya fita falo ya ɗauki take away ɗin ya haura sama. Bedroom ɗinta ya shiga, kwance ya same ta ta baje. Rigar jikinta ta koma saman cikinta. Fararen cinyoyinta duk a waje, har pant ɗinta kana hangowa. Yadda ya kwanta a pussy ɗinta, kawar da kansa ya tare da aje mata ledar ya ce, "Tashi ki ci abinci, zan dawo na baki magani." Bai jira abin da za ta ce ba ya fita. Bedroom ɗinsa ya shiga, rage kayan jikinsa ya kana ya shiga bathroom. Ya yi wanka ya fito bayan ya tsane ruwan jikinsa. Ya shirya cikin kayan bacci, feshe jikinsa ya da turare tare da ɗaukar laptop ɗinsa ya zauna kan sofa yana dannawa. Ya jima sosai yana taɓin laptop ɗin. Kana ya ajiye ta, ledar maganinta ya ɗauka ya fita. Samha kuwa bacci ya kwashe ta. Bata tashi ba har ya koma ɗakin ganin yadda ya barta. Haka ya dawo ya same ta, tashin ta ya so mai yana buga filon da ta ɗora kanta cikin magagin bacci. Ta riƙe mai hannu ta rungume sa tsakiyar na shanunta. Sai da Amman ya rintsa idanunsa yadda ya ji hannunsa cikin na shanunta, sai da tsikar jikinsa ta tashi gaba ɗaya ta tayar mai da hankali. Da ƙyar ya zama hannunsa cikin na shanunta. Ganin gingin bacci ne da ita, ruwan sanyi ya ɗauko cikin firij ya zuba mata a fuska. Da sauri ta zabura tana zara manyan idanunta. Ganinsa tsaye a kanta a riƙe da gorar ruwa ta fahimci shi ne ya zuba mata ruwan. Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta buɗe baki cike da shagwaɓar da ta zame mata jiki ta ce, Wannan ai cuta ce, ba za ka iya tayar da ni ba, sai kawai ka zuba min ruwan sanyi ina bacci na mai daɗi. Har mafarki na fara na yi kuɗi, na gina ƙaton gida har ya fi wannan girma, amma ka zo ka ɓata komai. Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta, yadda take turo shi ita a dole an ɓata mata rai. Kawar da kansa ya kana ya ce, "Kin ga sarkin surutu, tashi ki ci abinci, ga maganin ki sha, bacci zan yi." Hararsa ta yi tana turo baki ta ce, "Au, ni ce sarkin surutu saboda na faɗi gaskiya, na yi magana a kan laifin da kai mun, amma ko haƙuri baka bani ba." Amman kuwa shi yanzu mamaki take bashi, ƙaramar yarinya da ita sai tsiwa. Wayarsa ce ta yi ringing, dubawa ganin Daddy ne ya ɗauka tare da sallama. Bayan sun gaisa Daddy ya ce, "Amman, ya maganar mu? Ina fatan ka fara neman matar aure saboda ina nan kan bakata." Amman ya ce, "Eh Daddy, insha Allahu satin nan zan kawo ta." Sallama suka yi kana ya kalli Samha da ta koma kwanciyarta tana lumshe idanu. Duka ya kai mata a ƙafa ya ce, "Kinga, ni fa ba yaron ki ba ne, ki tashi ki ci abinci." Tashi ta zaune kana ta ce, "Ni fa ban ga abincin ba. Sai faɗa kake min kamar wata ‘yarka, na rantse da Daddy zan haɗa ka don na ga alamu yadda kake waya da shi kana masifar tsoronsa. Ga dukkan alama ba ƙaramin duka kake sha a gurinsa ba." Amman kuwa bai san lokacin da murmushi ya suɓuce mai ba. Lalle yarinyar nan ba ta da hankali, yanzu kamar shi za ta kalla ta ce ana dukansa. Samha kuwa iyakar gaskiyarta take maganar, ganin yana murmushi ta kafe sa da idanu. Masha Allah ta furta saboda sai yanzu ta samu nutsuwar ƙare mai kallo. Kyakkyawa ne na gaban kwatanci. Gashi dogo mai ƙirar jarumai, ledar da ya ajiye a gabanta ne ya ankarar da ita ga duniyar da ta faɗa. Ya ce, "Yauwa, ci na baki magani, sauri nake." Buɗe ledar ta, gasasshen naman kaji ne da sauce sai agada da egg. Ba wani sosai ta ci ba saboda Samha ba ta da ci sosai. Lemo ta sha kaɗan kana ta shiga bathroom ta wanke hannu ta wanke bakinta ta fito. Gaban mirror ta tsaya, feshe jikinta ta yi da turare kana ta dawo kan bed ta zauna. Magani ya ɓallo ya bata da ruwa ta shanye kana ya ce ta kwanta rubda ciki ya shafa mata magani. Kwanciya ta yi kamar yadda ya ce, matsa maganin ya yi a hannunsa kana ya so ba shafa mata. Samha kuwa wani baƙon yanayi ta shiga jin yadda hannunsa ke yawo a ƙugunta. Ɓangaren Aman kuwa gaba ɗaya ya sha'afa wurin shafa mata magani saboda lallausar fatar jikinta. Samha kuwa sai lumshe idanu take. Har bacci ya awon gaba da ita. Aman kuwa jin Hajiya Babba ta miƙe, dole ya tashi ya bar room ɗin. Kashe mata hasken ya falonsa ya zauna tare da haɗa kofi yana sha. Agogo ya duba, ƙarfe 11 na dare. Najib ya kira, bayan ya ɗauka suka gaisa ya ce, "Najib, ina cikin matsala, Daddy ya kuma kira na akan maganar auren nan. Wannan lokacin ba zai ɗaga min ƙafa ba, idan har ban fitar da mata ba wannan jakar zai aura min." Najib ya ce, "Wallahi tunanin da nake kenan, amma na samu wata shawara, gobe idan mun haɗu zan gaya ma." Aman ya ce, "Ka ga Najib, da gaske ina son aure, sai dai ka san matsalata. Duk yarinyar da muka haɗu sau ɗaya guduna take, ba za mu sake haɗuwa ba saboda jarabata. Yanzu wace yarinya zan aura ta zauna da ni a haka?" Najib ya ce, "Kar ka damu, Allah zai dube ka, ba zai bar ka haka ba, kuma shawarar da za mu za a samu mafita." Da haka suka yi sallama, to kowace shawara za su yi? Amman zai samu mata ya aure ko Janet zai aura? Samha burinta zai cika ko yaya? Ku kasance tare da ni don jin yadda za ta kaya a ci gaban labarinmu na gaba. Wannan labarin dai taku Pinky Darling Mrs. G ita ce ta wallafa, asa nake karanta muku a wannan tashar tamu mai farin jini, wato Hausa Novels Empire. Idan kai koki ya kasance baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.